In baki da gashin wacce, kashi na biyu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Mama tun kafin ta shigo take je kukan Safina ɗin tana ihu. Bayan Safina ta shigo, ƙafanta duk kwata ya ɓata mata shi, ga ƙasan ƙafanta da ta ji ciwo alaman ta gwalje. Mama ta ce, "Mai ya same ki?" Safina ta ce, "Kwata na faɗa cikin kuka." Mama ta ce, "Garin ya har kika bari kika faɗa cikin kwata?" Safina ta ce, "Ina tafiya ina kallon wata mota wanda nake niyan in na yi kuɗi in siya, shine na jini." Mama ta ce, "Dala min shiru, wawu ya mara hankali. Ke Safina, wannan haukan naki ba za ki daina shi ba ko? Yanzu garin kallon motar shine kika bari har kika faɗa kwata, saboda ke baki da hankali shine kika shigo kina wani sakin ihu tun daga waje. Wai yaushe zaki hankali ne?" Safina ta turo baki tare da faɗin, "Ni da hankali na mamsi." Mai tas mama ta kai mata duka tana faɗin, "Hankalin ƙaniyarki?" Ihu Safina ta saki tana faɗin, "Na shiga uku, ga ciwo na ji, ga duka." Mama tsaki ta ja tare da faɗin, "Maza ki je ki wanke ƙafarki, ki fita ki samo min leda ko a zauna da yunwa." Safina tana kuka ta nufi wajen rijiyar gidan da aka saka taya a tsakiyan wajen, ta ɗauki guga ta fara jan ruwan, ta zuba a buta, sannan ta yi gaba kaɗan ta wanke ƙafarta, sannan ta kuma fita don samun ledojin. Wace ce Safina? Malam Shehu shine mahaifin Safina, 'yan asalin garin Kaduna ne, suna zaune a unguwar Doki. Malam Shehu ya auri Hadiza auren saurayi da budurwa, inda lokacin da suka yi aure Shehu ɗan gata ne wajen kakarsa mai suna Zainab. Babu abin da ya nema ya rasa, baya sana'ar komai domin kakar shi mai hali ce, ta tsaya mishi akan komai. Mahaifin shi ya yi mita akan ya tashi ya nema, amma yaƙi, haka har ya rasu ya bar shi da kakar shi, wato mahaifiyar baban shi. Maman shi ta daɗe da rasuwa. Bayan auren Shehu da Hadiza sun jima ba su hayu ba, inda kakar shi ta ƙaro mai aure, aka aura mai wata mata mai suna Sumayya. Aiko tana zuwa da shekara ɗaya ta hayu, inda ta haifi ɗanta santalilin namiji. Zo ku ga murna wajen Zainab, inda ta kashe ma ɗan jikanta kuɗi ranar suna, inda yaron ya ci suna Kabiru. Tunda Sumayya ta zo gidan Shehu da kakar shi Zainab suka juya ma Hadiza baya, domin a cewar su ba ta hayuwa. Bayan shekara ɗaya Sumayya ta kuma hayuwa, inda ta haifo mace. Wannan karan zo ku ga murna na aka sama yarinya sunan kakar Shehu, wato Zainab, suna ce mata Abu. Hadiza kullum ba ta da kwanciyar hankali domin Zainab da Sumayya sun sa ta gaba, ga Shehu shi ma ya juya mata baya. Allah mai kyauta ga bayinsa, mai ba da kyauta sanda ya so, sai gashi ita ma Allah ya ba Hadiza ciki, inda ta haifi ɗanta guda ɗaya namiji, amma bai zo da rai ba. Hankalinta ya tashi, amma daga baya sai ta cire komai ta miƙa ma Allah lamarinta, domin sanda ya bata wannan bai yi shawara da ita ba, haka sanda ya amsa abin shi bai kamata ta ji wani abu ba. Abu ɗaya ta sa hankalinta Hadiza ya kwanta shine yanzu an rage mata abin da ake mata, tunda da an san ba juya ba ce, tunda ta haihu dan ya koma. Haka Hadiza sai da ta shuɗe wasu shekaru har biyu kafin ta ƙara samun ciki, inda ta haifi yarinya kyakkyawa farasol da ita, inda ranar suna ta ci suna Safina. Haihuwar Safina da wata 3 Zainab ta rasu. Shehu ya ji mutuwar kakar shi, wanda tun daga lokacin komai ya canza mai. Dan gidan da ta bari ya gada, inda anan suke har yanzu, ɗakuna ne guda huɗu ciki da falo guda uku, sai ɗaki guda ɗaya ɗaya, inda Hadiza ke ciki ɗaya, Sumayya na ciki ɗaya, sai aka ba Kabiru ɗaki ɗaya, ɗayan ciki da falon kuma Shehu ya sa haya. Tun da kakar shi ta rasu suka fara shan wuya, abinci ma da ƙyar ake samu. Ga Shehu zuciya ta mutu, ba shi da wani aiki sai zaman majalisa, in wannan ta wuce a yi da ita. Wannan shine abin da Shehu ya sa a gaba. Sannan shi bai damu da 'ya'yan shi, ‘ya'yansa ko mai suka ga dama su je su yi, babu ruwan shi. Ga Sumayya sai haihuwa take yanzu, yaranta har biyar. Ita kam Hadiza tun da ta haihu har yanzu bata ƙara samun wani ciki ba. Safina tun da ta taso take da kyau, sai dai wani abu ɗaya da take da shi, ba ta son raini, ga son girma. Safina tana son gayu tun tana ƙarama, Wanda shine yanzu da ta yi wayo take burin ta yi kuɗi, domin ta gane gayu sai da kuɗi ake yi. Safina ta yi karatun Islamiyya domin mamanta ba ta mata wasa ba, haka karatun boko ma, wanda a yanzu tana SS1 a makarantar Black and White da ke kusa da su. Kwata-kwata shekarunta 15 a duniya, amma har yau tana kallon kanta a matsayin yarinya, ko dan ita ɗaya ce 'yar mahaifiyarta yasa take hakan oho. Jikin Safina yana da kyau, gashi fresh gamam, ba cikin 'yar Malam Shehu ba yanda kuka san 'yar wani mai hali. Gashi ko man shafawa na arziki cikin bai samu, wani zubin in babu mai sai dai a shafa man gyaɗa a kafa da fuska saboda kar jiki ya yi furufuru. Safina ba ta da wani buri kamar ta yi karatu mai zurfi domin ita ma ta samu babban aiki don ta zama wata ta dinga shiga manyan mota kamar yadda ta ga masu kuɗi na yi. Shi wannan shine burinta tun tana ɓoyewa har ta fara faɗa mama, tun mama na ɗaukar abin da wasa har ta fara kwaɓanta, amma inda kuka san zuga ta ake akan abun. Wannan shine takaitaccen labarin Safina, wato Safina. Ko da Safina ta fita wannan karar, ledoji ta ɗibo da yawa, sannan ta shigo cikin gidan inda ta ajiye mamanta wacce take zaune gaban murhu. Cikin ran Safina ta ce, "Lokaci kaɗan zaki daina wannan wahalar, mama, domin gas zan siya miki." Mama ta ce, mama ce ta katse mata tunani da faɗin, "Sai ki je ki tuɓe wannan kayan, in ba da warin kwata babu abin da kike yi." Safina ta ce, "Kwatan talakawa kenan, inda ta masu kuɗi ce yaushe zan yi wannan warin?" Salati mama ta saki tare da faɗin, "Safina, kina kai kanki inda Allah bai kai ki ba, ina raba ki fa." Safina ta ce, "Ni mai na yi yanzu?" Mama banza da ita sai tana ƙoƙarin ɗaura tukunya a murhu. Safina ɗaki ta shiga inda ta fito da ɗaurin ƙirji, ta ɗiba ruwa a rijiya ta ɗauka tare da shiga bayi ta yi wanka. Lokaci kaɗan ta fito ta yi ciki. Kwanciya ta yi tana tunanin yadda za ta yi yau in ta ganta cikin motar ta ta kanta ga masu mata aiki. Wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, "Kai, wallahi zan yi abu, Allah da ya tabbatar min." Hajiya Jamila ce zaune ita da wasu mata an baje a ƙasa ana ta fira, wanda yawanci magana ba na arziki ba ne, domin magana ne akan yadda ake cin su. Yara ne 'yan mata ƙanana. Wata yarinya wacce bata wuce shekara 20 ba ta kalli Hajiya Jamila ta ce, "Ani wallahi Hajiya, wannan tsohon da kika haɗa ni da shi bai da kirki ko kaɗan. Ya wajen awa 2 yana cina amma ya rasa abin da zai bani sai 20,000, sai ka ce jaka ya samu." Hajiya Jamila ta ce, "20,000 dai kika ce?" Yarinyar ta ce, "Eh wallahi, gashi har da kwana." Hajiya Jamila ta ce, "Amma kam zan neme shi, ina laifin yar 50,000? Na rasa irin wannan son kuɗi na wannan mutumin. Kwanaki da na bashi wata yarinya 10,000 ya bata, haka ta zo ta faɗa min, na mishi magana ya ce zai yi ƙari nan gaba, wato shine ya ƙara 10 ya zama 20." Yarinyar ta ce, "Tab, ashe ya ban da yawa ma. Ni wallahi Hajiya kar ki ƙara haɗa ni da shi, ga shegen jaraba fa sosai." Hajiya Jamila dariya ta yi tana faɗin, "O shi wannan tsoho ne har yake da jaraba?" Yarinyar ta ce, "Wallahi sosai, kuma wallahi joystick ɗin shi akwai girma kaman ba ni tsoho ba, sai dai bai san yadda ake abin arziki ba, tunda ya rasa abin da zai bani sai 20 ki. Wallahi da na gan shi da farko har ina murna zan samu kuɗi in cika in siya wata wayar." Hajiya Jamila ta ce, "Bari in kira shi dai in ji mai zai ce." Kiran namba ɗin mutumin ta yi. Ringing huɗu ya ɗauka tare da faɗin, "Hajiya Jamila tamu, Hajiya Jamila mai mata kala-kala." Hajiya Jamila wacce ta sa waya a speaker ta ce, "Honorable Yaya, barka dai." Ya ce, "Yauwa Hajiya tamu." Hajiya Jamila ta ce, "Gaskiya Honorable, matan da nake haɗa ka da su suna complain, domin wacce na turo ta ce 20 ke ka bata, ta zo tana ta magana a kai kaman ka, amma ka baya mace 20,000." Honorable Yaya dariya yi tare da faɗin, "Hajiya Jamila, ni fa bana cin mace in bata kuɗi da yawa, domin ba ni ɗaya ke jin daɗin ba, na san suna jin daɗin joystick ɗina su ma. Kin ga wanwan aini ya kamata su dinga biya tunda ina da kayan aiki." Hajiya Jamil ta ce, "Gaskiya Honorable, in dai haka zaka faɗa to za su daina zuwa. Ai amfanin zunubi romo, mai amfanin mutum ya tara ma kansa zunubi babu kuɗin arziki? Kuma gaskiya Honorable, a buɗe hannu." Ya ce, "Za a buɗe Hajiya Jamila, wa za ki turo min? Domin in dai na ga kiranki sai in ji joystick ɗina ya tashi." Dariya ta yi tare da faɗin, "Zan turo maka wacce za ta kwantar maka da shi, amma fa in ji alert kafin in turo, sannan a saki hannu." Dariya yi tare da faɗin, Ba ki da matsala, Hajiya Jamila. Bayan Hajiya Jamila ta kashe wayan, yarinyar ta ce, "Kin ji tsohon ɗan iska ko?" Hajiya Jamila ta ce, "Wallahi kuwa, ni mamaki yake ban, gashi da kuɗi iya kuɗi, amma sai mako, gashi yana gab da rami." Yarinyar ta ce, "Ai Hajiya, kin san idan mutum yana girma to ƙara son kuɗi yake wallahi." Hajiya Jamila ta ce, "Allah dai ya kyauta, ni ina mamaki irin wannan abu." Garin Kano gari ne mai tarin albarka wanda ya tara manyan mutane 'yan kasuwa, wanda ake magarin kirari da Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da mai kazo an fika. Wata mota ce kiran jeep da ke ta shira da gudu akan titin Zurot. Daga duka alama kowaye a cikin motar sauri yake, ko in ce sauri take. Wata santaleliyar yarinya ce ke jan motar cikin sauri, cikin da sanye yake da hijab wanda ya yi mata mugun kyau. Yanayin yadda fuskanta ya yi zai nuna maka tana cikin damuwa, domin tuƙi take tana wani yarfa hannu tare da faɗin, "Kai, mai yasa ya zo bai faɗa min ba?" Jan motar take sosai, cikin ikon Allah ta zo gida lafiya, inda ta yi horn a gate ɗin gidansu ta shiga da motar. Kai tsaye parking space ta isa, inda ta ga motocin mutumin nata a fake a wajen. Wani irin murmushi ta yi cikin jin daɗi, sannan ta fito ta fara tafiya kai tsaye ɗakin sai, inda ta ƙara gyara jikinta cikin sauri, sannan ta tashi ta nufi falon baƙi wanda ta san yana can a zaune. Da sallama ta shiga cikin girmamawa, ta zauna can nesa da shi tare da faɗin, "Barka da zuwa." Bai ɗago ya kalle ta ba domin wayar shi yake dannawa. Ƙara magana ta yi tare da faɗin, "Please ka yi haƙuri, na ɓata maka lokaci da na yi hakan." Ya sai a sannan ya ɗago da kai. "Tsarki ya tabbata ga Allah mai kowa da komai. Lallai wannan guy ɗin ya haɗu, chocolate color ne, idon shi dara dara, duk yadda cikakken namiji ya kai to wannan guy ɗin ya kai." Idon shi watsa mata tare da faɗin, "Ina tunanin na faɗa miki zan zo tun last week, ina kika je?" Gaban ta ji ya faɗi, amma sai ta dake tare da faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na manta za ka zo gaba ɗaya. Yau na je computer school ne saboda ina son shiga." Kallon da yake mata ya sa ta yi shiru tare da yin ƙasa da kanta. Ya ce, "Kausar, just saboda ban da mahimmanci a rayuwarki?" Cikin faɗa yake magana. "How can you forget that na faɗa miki zan zo yau saboda baki damu da ni ba, right?" Cize lips ɗin shi yayi tare da lumshe ido, ya furzar da wata iska mai zafi, sannan ya tashi ya kalli Kausar da ke zaune kamar wata gunki tare da faɗin, "I take a long trip just to come and see you, but kalli irin tarban da na samu. I think it's better to end this relationship." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode.